Bai faru ba, a batun mai wanzu ba, ya katse masu rayuwa. Duk abin da ba zan yi ba, ban faɗin ni zan yi ba. So da ya gaza furtuwa, bai kamata ya ɓoye ba. Gaurayi da ruwan jini, zuciya ta ji jini, wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba. Da abin bai faru ba, da ‘yan uwa ba su cutu ba, ko'ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba. Amfanin mai gani shi yake yin tsantsani, ai faɗa ya yi kunkuni, so ba za ya ƙidayu ba.
Haidar, ina so ka sani, idan na tafi, kai zan tarar, haka zalika idan na dawo, kai zan kuma tararwa. Wallahi ka zama min mabuɗin rayuwata. Ina soya da kai a mafarki, yanzu kuma gani ga ka a zahiri. Ina alfahari da wannan ranar, dubu bisa dubu. Dole na durƙusa ƙafafuwa na ƙasa na maka godiya.
Mafarkin so dindimi tamkar.
Yawwa, abin da nake nuna maki kenan. Subject ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata mu mayar da hankali. Ka gane? Ka fahimta?
Na fahimce ka.
To ba wani abu, mu je kawai.
Ko kuma me kuke jira a nan? Ku yi aji, a yi aji ɗalibai. Maza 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 a yi aji.
Humaira, idan ba za ki damu ba, ina so za mu yi magana da ke.
Ina jin ka. Idan ba za ka yi magana ba, sai in ci gaba da karatuna.
Tuni lokaci ya ƙure miki, ke ce baki sani ba.
Ta ya aka yi kika san labarina?
Idan baki sani ba ki sani, labarin ki da nawa suna tafiya akan hanya ɗaya ne. Kuma wallahi motar raina ta fita ki gudu.
Ƙarya kike yi Zainab, baki isa ki so abin da nake so ba.
Ke kin isa ki hau motar raina?
Ke kin isa ki so wanda nake so?
Haidar, kamar da wasa na fara soyayya da kai. Tunda na bayyana maka, sai gashi muna soyayya da kai a zahiri.
Amincewar zuciyata da yardarta shine samun nasarar ki a rayuwa.
Tabbas tunda na same ka, na samu nasara a rayuwata.
Kar ki damu, samun ki shine nasara ta nima a rayuwa.
Na gode masoyina.
Duk abin da ba zan yi ba, ban faɗin ne zan yi ba. So da ya gaza furtuwa, bai kamata ya ɓoyi ba. Gauraye da ruwan jini, zuciya ta ji jini, wanda bai da
Kin isa ki gaya min magana?
An faɗa miki magana.
Kin isa ki gaya min magana?
Ke za ki faɗa min magana akan abin da nake so?
Kin isa ki so wanda nake so? Kai? Ni ga fasawa baki?
An fasa miki bakin.
Haidar, ina so ka sani, kai ne fitilar da ke haskar rayuwata. Idan babu kai, to tamkar babu wannan hasken da yake haskaka rayuwata.
Ina so ka riƙe amana, duk tsanani duk wuya, kar ka rabu da ni.
Wannan zantukan da kike faɗa min daidai yake da abin da ke cikin raina. Saboda haka ba zan taɓa barin ki ba. Ni da ke duk rintsi muna tare.
Wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba, da abin bai faru ba, da ‘yan uwa ba su cutu ba, ko'ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba. Amfanin mai gani.
Haidar, ina so ka sani, idan na tafi, kai zan tarar. Haka zalika idan na dawo, kai zan kuma tararwa. Wallahi ka zame min mabuɗin rayuwata.
Tuni lokaci ya ƙure miki, ke ce baki sani ba.
Ta ya aka yi kika san labarina?
Labarin ki da nawa suna tafiya akan hanya ɗaya ne.
Baki isa ki so abin da nake so ba.
Amincewar zuciyata da yardarta shine nasara ta nema a rayuwa.
Kai? Ni ga fasawa baki?
Ke kin isa kyawun motar raina?
Ba zan taɓa barin ki ba. Ni da ke duk rintsi muna tare.
Mafarkin so dindimi tamkar
Duk tsanani duk wuya, kar ka rabu da ni.
Wannan zantukan da kike faɗa min daidai yake da abin da ke cikin raina.
Idan ba za ki damu ba, ina so za mu yi magana da ke.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun mai wanzu ba ya katse.
A yau darasinmu da za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Haidar.
Yes, sir.
Suhailat. Hankalinku baya tare da mu.
Mafarkin so dindimi.
So our topic today is addition of numbers. I think all of you know what we mean by addition of numbers. Haidar.
Yes, ma'am.
Suhailat. Two of you come outside.
So da ya gaza furtuwa bai kamata ya ɓoye.
Haidar.
Yes, ma'am.
Me tsakaninka da ita?
Ma ba komai, abokiyar karatu ta ce.
Zuciya ta ji kwarjini.
Suhailat. Me tsakaninki da shi?
Anti, abokin karatuna ne. Shi nake fatan in muka gama karatu mai aure.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba. Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun mai wanzu ba ya katse masu rayuwa. Duk abin da ba zan yi ba, ban faɗin ni zan yi ba. So da ya gaza furtuwa bai kamata ya ɓoye ba. Gauraye da ruwan jini, zuciya ta ji kwarjini, wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba. Da abin bai faru ba, da ‘yan uwa ba su cutu ba, ko'ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba.